Assalamu alaikum, barkanku da dawowa. A yau za mu ƙara magana akan yadda za ka yi amfani da ChatGPT wurin al'amuranka na kasuwanci. Idan wannan shine bidiyo na kake kallo na farko akan ChatGPT, zan recommend ka kalli Introduction to ChatGPT a wannan channel ɗin namu. Yanzu alal misali a ce kullum kana so ka yi posting wani post a social media account ɗinka. To tunanin me za ka yi posting komai dole zai yi wahala. ChatGPT zai iya maka generating post ɗin da za ka yi a kowace rana. Maybe za ka iya ce mishi maka na sati ɗaya ko na wata ɗaya, ya danganta ko ya kake so. Bari in ba da misali. Generate national calendar for the next one week, na sati ɗaya kenan. For my, a ce yanzu kana kila business ɗin turaruka, kila turarukan wuta ko turarukan jiki. Za mu iya bari mu ba da misali da incense, for my incense business. To, bari mu ga shi. To kun ga gashi nan, gashi Monday, abinda za ka sa gashi nan, start of the week inspiration, gashi content, gashi Tuesday, gashi nan incense for different mood, gashi nan, gashi kun ga gashi nan. To za ka iya ce ma ya baka content ɗin abin da za ka sa. Give me content, aka ce baka content da caption ko hashtag. Give me content, hashtag, and caption for each day. Na gashi nan ya baka content ɗin da za ka yi posting, hashtag ɗin da za ka samu content ɗin da caption ɗin da za ka yi amfani da shi na kowace rana na sati ɗaya. Kun ga gashi nan har sati, gashi nan Sunday. Gashi nan ma yana tambaya, "Was this response better or worse?" Kaga wannan idan ka bashi ansa zai sa ya ƙara zama more accurate wurin baka ansa nan gaba. Za ka iya kuma tambayar shi ya baka call to action da za ka yi amfani da shi idan ka yi posting wani content a account, a social media account ɗinka. Bari ba da misali. For my new incense product. Gashi nan ga call to action ɗin za ka iya using. Gashi nan kun ga misali nan ya baka. Sannan kuma za ka iya tambayar shi ya baka list ɗin abubuwan da yake tunani customers ɗinka za su so, wanda kaga za ka yi amfani da wannan wurin creating content. Misali a ce za ka iya bashi topic, maybe a ce yanzu kai wedding planner ne, za ka iya bashi topic Ka ce topic planning a wedding. Za ka ce, to za ka iya ce mishi provide a list Gashi nan are looking to achieve from the above topic. Gashi ya baka list, ya baka list. Haka za ka iya using wannan kai amfani da shi wurin kai creating content for social media saboda ka samu engagement. Gashi nan ya baka list ɗin abubuwa daban-daban. Sannan kuma bayan wannan ma za ka yi amfani da shi, maybe za ka fidda wani sabon product, kana son ka yi wani catching content akan wannan abin saboda ka samu ya yi selling, zai iya baka ideas. Za ka iya ce mishi write a fun founders note for my new product. For my new product launch. Considering the blue product description, sai kai describing product ɗinka. Description za ka iya ciki da kana sai ya zama too catchy ko ya zama fun ko ya zama polite ko kuma ya zama connecting. Za ka iya ce zama emotionally connecting with your customers. Make it Za ka iya ce make it fun ko kuma make it polite ko make it friendly, ko kuma za ka iya sa ma duka, make it emotionally connect with my customers. Be fun and friendly. Sai ka ba da description, product description. Product description. Bari mu sa full stop a nan. Yanzu a ce fashion business ne kake yi, kila wani sabon design ne kai na wani kaya, a ce fitted silk gown. Gashi nan. Gashi nan. Gashi nan, ga bayani nan da ake zubowa. Sai ka karanta ka gani me za ka iya ƙarawa, me kake iya ragewa. Ya maka, idan bai maka ba za ka iya ce ya zama more polite ko kuma ya zama more fun ko more casual ko ya rage mishi yawa. Kawai ko me kake so za ka rubuta ne ya maka shi. Nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku yi like, ku yi sharing, ku yi subscribing. Idan kuma akwai wani abu da kuke so in kawo muku akan ChatGPT, za ku iya barin comment a wannan bidiyo ɗin. Na gode.